Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan likitoci kashi na 7. Inno da kuma Malam. Baba Ibrahim ya ɗago ya ɗan dube su, sannan ya ci gaba da cewa dama maganar gwajin jini da na fara ranar ita ce na zo zan sake maimaitawa. Don Allah ina son ka fahimce ni malam. Ba ina so a yi wannan gwajin ba ne saboda wata manufa ta ko ba mu yarda da kai ba ne. A'a, ina son a yi muku wannan gwajin ne saboda a tantance lafiyarka da ta Inno, saboda kada a cutar da ɗaya daga cikinku ko kuma gudun samun wata matsala da ba ma fata nan gaba. Tunda Baba Ibrahim ya fara magana, mai yasin ya haɗe rai. Inno ta dube shi shekeke ta ce, kai Iro, fita daga idanuna a rufe. Yadda Yahudanci ya ratsa ka so kake nima ka ribace ni ko? Wallahi tun ranar da na ji kana yi wa Yunusa faɗa akan yawan haihuwa, na fara zargin ka karɓo kwangilar Turawa. Kai Ira, ka ji tsoron Allah. Yanzu lokacin da na auri ubanka, akwai wani tsirfa gwajin jini kafin aure ne? Ni za ka haramta wa sunna annabi ina zaune ƙalau? Baba Ibrahim ya sauke ajiyar zuciya cikin damuwa, dan dama ya san za a rina an saci zanin mahaukaciya. Shi ko malam zuciyarsa fes, duk da ya san lafiyarsa ƙalau, amma shi kansa bai yarda da sabuwar al'ada da ta shigo ta gwajin jini kafin aure ba. Wallahi Inno, bani da wata alaƙa da Yahudawa kamar yadda kuke zargi. Shi wannan gwajin jinin yana bayyana rukunin jinin da kuke ɗauke da shi ne. Gwari-gwari bari na yi miki bayani. Nau'in rukunin lafiyar jini na gado shi ake kira da genotype. To kamar yadda muka sani Inno, kowane ɗan adam da Allah ya halitta yana tare da wasu ƙwayoyin halitta da suke gudana a jikinsa. Kuma waɗannan ƙwayoyin halitta gadonsa ake yi. Misali, idan iyaye suna da nau'in jini mai kyau, sai su haifi yara lafiyayyu. Idan kuma aka samu akasin haka, sai a haifi yara masu ɗauke da matsalar amosanin jini wacce aka fi sani da sikila. Bayan wannan gwajin, akwai kuma wanda ya bayyana cututtuka da dama, kamar ciwon hanta, hawan jini, cutar damuwa wato depression, sai uwa uba kuma cutar ƙanjamau, da ragowar cututtuka da ban lissafa ba. A gwaje-gwajen da ake yi kafin aure, akwai cututtukan da idan aka same su, ake haƙura da auren. Akwai kuma wanda ake yin auren sai a bayar da shawarwari. Baba Ibrahim ya faɗa cikin tattausan lafazi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu idan ni ko malam a cikin mu wa kake yin fatan ya samu ƙanjamau? Mu za ka mayar 'yan iska? Masu yawon kwararo? Idan na ce kana ƙoƙarin raba sunnar annabi ka ce wai ba haka ba. Yanzu tun da ubanku ya rasu akwai ƙaton da ya sake taɓa min hannu? Tashi ka fice min tun kafin raina ya ɓaci. Inno ta faɗi a zafafa tana nuna masa hanyar fita. Dan Allah Inno ki fahimce ni. Ba ina nufin zargin ku nake yi ba. Ita cuta mai karya garkuwar jiki, ai ba sai an sadu tsakanin mace da namiji ake samun ta ba. Ana iya ɗaukar ta ta hanyoyi da dama, kamar amfani da reza ɗaya, burushin wanke baki, kibiya wacce mata suke kitso da ita, kilifa ta masu aski, askar wanzamai, wuƙa, abin yankan farce, allura ta asibiti da allurar ɗinki. Duk ana iya ɗauka da su, matuƙar dai jinin mai ɗauke da ita zai iya taɓa abubuwan da na lissafa. Wanda ba shi da ita idan ya amfani da su, to tabbas zai iya kamuwa shi ma. Inno, hanyoyin suna da dama fa. Kuma gwajin jini na genotype yana bayyana rukunin jinin da ya dace su haɗu wurin aure da waɗanda bai dace ba. Kin ga mai rukunin jinin AS ba zai yi aure mai irin nasa jinin na AS ba. Haka zalika mai jinin SS ba zai auri mai SS ko mai AS ba. Saboda gudun kada su haifi yaran da za su zo da larurar sikila. Su yaran su wahala, haka ma iyayensu su wahala da ɗawainiya. Kalan da Inno ke jifa shi da shi yasa ya ɗan tsahirta, sannan ya ce, Inno, na ga kamar biki gama fahimtar bayani na ba. Ana sanin genotype ne idan an yi gwajin jini. A zafafin mai yasin ya katse shi. Kai Iro, ka kiyaye ni. Kai yanzu mu zaka zauna kana nusa da mu gaibu? Waye masanin gobe idan ba Ubangiji ba? Yanzu zurfin da kai a Yahudanci har ya kai ka fara ja da hukuncin Ubangiji? Kana yi masa shishigi akan halittar bayinsa? Wane ne kai banda gajiyayye wanda fushin Allah kaɗai zai iya tarwatsawa? Wallahi ka dawo cikin hayyacinka. Dan ba abun mamaki ba ne yanzu nan Ubangiji ya mai da kai ragon sallah. Sakarai, dube ka a ida kamar mutumin kirki. Amma dai kai an yi zindiƙin ba Yahude. Inno da takaici ya gama cika ta, ta nuna masa hanya rai a ɓaci tana faɗin, fice min daga ɗaki Iro. Dan Allah Inno, na ce ka fita ko? Ta katse shi a zafafe. Sha sha sha. Kai, Ni dai ban san kaddara da ta sa na yadda kai karatun nasara ba tun asali. Idan abin da ka faɗi hakan ne, me yasa ku duk ba a haife ku a nakashe ba? Inno ta faɗi cike da masifa. Babu yadda iya haka Baba Ire ya fita jiki a sanye, dan ba haka ya so ba. Ko kaɗan auren Inno da Malam bai ɗaɗa Laraba da ƙasa ba, saboda mutuminta ne, dan zuwansa gidan yake faran-faran da ita. A ce wasu ‘ya'ya da jikokin Inno kamar nasa yake ɗaukar su. Dalili kenan da yasa ya sake mamaye zuciyar Inno, dan bai furta mata kalmar so ba. Laraba ganin Inno ta tafi ɗakin mai yasan ya sa ta yi zaraf ta ɗauki hijabinta ta nufi wurin mai daban-daban. A lokacin da ta je ya gama gashe mata zabun nan sun yi jar suya gwanin burgewa. Laraba ta basar kamar gaske tana faɗa masa, mai daban-daban, Inno ta ce na tambaye ka, nawa ne kuɗin aikin nama sai a biya ka. Mai daban-daban ya washe baki cikin jin daɗin ganin Laraba tana sakar masa fuska, ya ce, haba Laraba, yanzu saboda ni na fi kowa rashin kara sai na karɓi kuɗin Inno don na yi mata aikin zabi? Ai a kanki Laraba babu abin da ba zan iya sadaukar miki ba. Laraba ta fakaice shi ta ɗan taɓe fuska, sannan ta ce, ashe haka kake so na ban sani ba mai daban-daban. Mai daban-daban ya miƙa mata leda da ya zuba zaɓen a ciki. Ya ce, tun farko dama ai ke kika ki bani haɗin kai Laraba. Amma baki na ai ba zai iya furta irin soyayyar da nake miki ba. Laraba ta yi masa murmushi sannan ta tafi gida. Sai dai fargaba ce fal a ranta. Tana tunanin me za ta ce wa Inno idan ta tambaye ta ina ta samo nama mai yawa haka. Tunda ta doshi kwanan layinsu, ta ga wani matashin saurayi yana biye da ita. Da ita mamaki ma abin ya bata, dan idan aka cire mai daban-daban, babu namijin da ya taɓa cewa yana son ta. Saboda duka mutanen garin kallon mara hankali suke mata. ‘Yan mata, dan Allah tsaya ina da magana. Matashin ya furta yana shan gabanta. Laraba ta ɗan haɗe fuska kamar bata fahimci me yake son ya faɗa mata ba. Ta ce, Malam lafiya kuwa? Sai da ya gyara gaban rigarsa ya saki murmushi. Sannan ya ce, tun ɗazu da kika wuce na cikin kwanta min a rai. To na ga bai dace in tsaye da ke a can ba, shi yasa na biyo ki zanga gidanku. Laraba ta ɗan makale murya ta ce, to gaskiya ni dai ina da masoya da yawa, amma ka san dai an ce mace allura ce a cikin ruwa. Kuma yanzu aike na aka yi, sai dai idan na kai aiken ka tsaya na fito. A fili ta yarda da yadda matashin ya ɗan tsorata, jin ta ce tana da masoya. Amma da ya ga ta bashi dama sai ya sauke ajiyar zuciya. Laraba zuciyarta kokal, dan ita ma so take ta gwada yadda ta ga su bishirayayyinta da suke uba ɗaya suna yi kafin su yi aure, ko ta ji yadda ake ji. A ƙofar gida matashin ya tsaya. Laraba na shiga cikin gida ta zura da gudu ta nufi sashen Inno. Har a ranta tana fargabar kada ya gudu kafin ta shiga ta fito. A uwar ɗaki ta ajiye leda, ta sake zuruwa da gudu ta koma. Sai da ta je soro, sannan ta tsaya ta ɗan daidaita nutsuwarta tana mai da numfashi. Ɗan samari na dawo, Laraba ta furta tana wani kanne ido. Martanin murmushin ya mayar mata, ya ce barkanki da dawowa sarauniyata. Ni dai suna na Habu, kuma ba a ƙauyen nan nake ba. Na zo ne daga maƙotan garin nan. Ban sani ba ko kin san gidan Malam Lado mai itace? Laraba ta yi murmushi ta ce wallahi na gane shi. Sam sam ba shi da mutunci. So ɗaya na taɓa tsinkar masa mangwaro ya kai ƙarata har gaban mai gari. Kawai dai na raga masa ne saboda na ga ƙafa ɗaya gare shi. Habu ya sa hannu ya rufe bakinsa. Ya ce yayan mahaifina ne fa. Cikin halin ko in kula Laraba ta ce ita gaskiya ai dama ɗaci gare ta. Shiru ya yana tsoron kada ya sake yin wata magana ta ce ta fasa son shi. Dan ya lura kamar ba ta rufa-rufa. Dan haka ya basar ya ce na tambayi sunanki an ce min Laraba. Amma Laraba ai ba sunan ainihi ba ne. Laraba ta yi fuskar tausayi ta ce sunana Aminatu, sunan mahaifiyata na ce, ka san tana haihuwata ta mutu. Ana kirana da Laraba ne saboda ranar Laraba aka haife ni. Ga kuma sunan inata da na ce. Cike da tausayi yi wa mahaifiyarta addu'a. Sannan suka ci gaba da hira. Duk da mafi yawan hira da Laraba take masa, shirme da shiriri ta ce. Amma haka kawai ya ji tana burge shi. Dan da ya shawo kwanan layin, hasken fitilar motarsa ya haske su Laraba da suke tsaye a ƙofar gida suna hira ita da Habu, tana ta faman sheƙa dariya. Ransa ba ƙaramin ɓaci ba, cike da ɓacin rai ya ja dogon tsaki, har sai da matarsa Nabila da ke gefe ta kalle shi ta ce bebi lafiya? Kamar ba zai tanka mata ba, sai kuma ya furzar da iska mai zafi ya ce nothing. Shiru suka yi suka ƙarasa ƙofar gidan. Sai da ya fita ya buɗe gate, ya koma cikin mota ya shiga da ita harabar gidan. Sannan ya hanya fita a zafafe, saboda ya lura ko da Laraba ta gan shi, babu wani tsoro ko shakku a tattare da ita. Baby ina za ka je kuma? Nabila ta furta don ta lura da sauyinsa. Get inside. I'm coming back right now. Bai jira cewa ta bai fice. Shiru tai tana nazari.
Haka kawai ta ji ƙirjinta ya buga da wani irin tunani ya faɗo mata. Cikin sauri ta ce, "No, it can't happen." Ta buɗe mota ta fito, ta ɗauko lab coat ɗinta da jaka, ta rataya, sannan ta shige sashensu. "Shiga gida!" Dr. Fadil ya faɗa Laraban a tsawace. Ta wani kwaɓe fuska ganin zai yarfa ta a gaban saurayi, ta ce, "Zance fa nake yi, yaya Fadil." Zaro idanu ya jin abin da ta faɗa masa babu ko shakku. "Idan na sake magana ranki zai ɓaci." Laraba ta fara hawaye rai a ɓace ta ce, "Wallahi ya Fadil, ka fiye shiga haƙina. Kai lokacin da kake soyawarka waye ya hana?" Marin da ya sauke mata ne ya katse mata ragowar kalaman. Gefen bakinta ya fashe. Ganin irin ƙasƙancin da ya mata yasa ta fashe da kuka tana faɗa cikin gida da gudu. Haba malam, wani irin abu ne haka? Menene aibu a maganganun da ta yi da zaka mare ta? A fusace Dr. Fadil ya ɗauke Habu da mari. Ya nuna shi da yatsa cike da masifa ce, "Dama ku ne irin 'yan iskan samarin da suke hurewa ƙananan yara kunne ko? Idan na sake ganin ka a ƙofar gidan nan sai na karera ya kana watsar a ƙasa." Daga haka Fadil ya shige cikin gida ya bar Habu riƙe da kunci. Kwafai ya ja ƙafafu ya bar ƙofar gidan. A ransa yana jin idan sama da ƙasa za ta haɗe, ba zai daina zuwa wurinta ba, saboda soyayyarta ta yi masa mummunan kamu. A harabar gidan Laraba ta yi zaman 'yan bori ta fasa ihu, kamar wacce ake kwakulewa idanu haka take tarafta ihu. Mutane suka shiga fitowa daga ɓangare-ɓangare, ciki har da su Inno. Takaici ne ya cika Fadil, ya tsaya ya haɗe hannuwansa a ƙirji yana kallonta. "Ke Laraba, lafiya kike ta ihu a daren haka kamar wadda ta taka 'ya'yan shaidanu?" Inno ta faɗi a ruɗe. Laraba ta sharce majina da ɗan kwalinta, fuska shaɓe-shaɓe da hawaye ta ce, "Ya Fadil ne fa, shi ne ya koro ni ina zance da saurayina. Haka kawai ya dinga falla min mari, duk ya zuban min da mutunci a gabansa." Inno ta yi kicin kicin tana haɗe rai, ta ce, "Kai boka, ka fita daga idanuna a rufe. Laraba ce bata isa ta yi zance ba ko menene nufinka? Ina ce saba'ar watan nan ta cika shekara 15. Galanta na nan sa'a ta ce, haihuwa biyu za ta yi a ɗakin miji. Wallahi idan na sake ganin Laraba a ƙofar gida sai na ci mutuncinta. Dama da iskancin da yarinyar nan take kece kike ɗaure mata Inno. Ni da ita za mu gani, za mu ga waye mai taurin kai." Dr. Fadil ya furta a zafafa yana barin wurin. A daidai lokacin Nabila ta ƙarasa tana jin abin da yake faruwa. Inno tana shirin yin magana suka ji wani sabon kuka daga ƙofar gida. Salama 'yar gidan Lare ce ta ƙarasa cikin kuka. Kowannensu fuska ɗauke da mamaki suka wurga mata tambayar, "Lafiya Salame?" Sai da ta share hawayenta sannan ta ce, "Jamilu ne ya sake ni." Kusan lokaci ɗaya suka ɗauki salati. Cikin kumfar baki ya ya ce, "Uban me kika yi masa da zai sake ki a daren nan? Ga tsohon ciki a jikinki." Salama ta ja majina ta ce, "Saboda ya sayo shayi ruwan bunu da awara zai sha. Ni kuma na ji sha'awar awara shine na ɗauki ƙwaya biyu da shayin na sha. Shine kawai ya sake ni." Ta ƙarasa magana cikin kuka. Takaici ya mamaye mutanen gidan da suke tsaye. Ya yi na akukula ya ce, "Shayin banza shayin wofi da har zai sake ki a kan shi. Wannan ai rashin hankali ne. Bai ga halin da kike ciki ba ne?" Lare da ke tsaye ta saki murmushin takaici ta ce, "Dama gwano ai baya jin warin jikinsa. Yanzu mai gida har kana da bakin magana an sako maka ‘yarka? Kuma akan dalilin da bai taka kara ya karya ba? Ai na sha faɗa maka, wannan auri sakin da kake yi ba zai haifar maka da ɗa mai ido ba. Domin kai ma uba ne, kuma duk abin da kai wa ‘yar wani sai an yi wa taka. Idan baka manta ba, Raliya akan ƙosai ka sake ta, Mariya kuma akan man shanu. Ga Abu akan kai yara almajiranci. Ni ma da kake zaune da ni saboda na zama kujera ne. Duk tarkacen yaran da ake tafiya ana bar maka ni nake riƙe da su. Kaga yanzu kai ma kana da zawarawa uku kenan a gida. Wannan kaɗai ya isa ya zame maka izina." A fusace ya katse ta. "Larai, ni zaki wa rashin mutunci a gaban mutane?" Baba Ibrahim ya ce, "Ai duk maganganun Larai babu cin mutunci. Sai zallar gaskiya da har yau ka gagara ka gane ya Inu. Ya kamata ka dawo cikin hayyacinka. Aure-auren da kake yi yayi yawa wallahi. Yanzu ko wuka aka saka mini ba zan iya lissafin adadin mata nawa ka aura ba. Ka gyara zamantakewarka da iyalinka, sai ka ga Allah ya daidaita lamuranka. Duk da dama aure da mutuwa yana da wurinsa. Amma ka sani akwai jarabtar da Allah yake yi wa bawa akan abin da yake aikatawa." Mai yasan da ke gefe ya zuba Salama da take kuka idanu yana lashe baki, saboda fara ce tas kamar yaya Ino. Sai dai ya ƙibar mahaifiyarta da ta ɗauko. Yanzu wannan dan ƙwaleliyar aka saki? Ai ko wannan miji nata an yi sakare. Malam ya furta a ransa. To tsohon munafiki, ai babu kuɗin kowa a cikin auren da nake, kuma babu katin da yake ciye min da su idan sun dawo gida. Ke shige gida mu je.
Ya ne ya ƙarasa magana yana ta saki ya Salame, shi ma ya shige ciki. Daga haka kowa ya watse. Cikin dare. Din da Malam Yasin ya ci karo da Salame ya kasa zaune ya kasa tsaye. Haka kawai ya ji wani abu yana fusgarsa a kanta. Duk da tana yanayin kama da Laraba, amma ta fi Laraba zama cikakkiyar mace yar duma-duma kamar yadda yake muradi. Inno da ke gefensa ta miƙe za ta yi masa sallama, ta ce, "To malam, ni zan wuce ɗaki, ko akwai abin da kake buƙata a yanzu?" Wani munin Inno ya gani saboda yadda Salama ta mamaye zuciyarsa. Haushinta ya kama shi, da haka ya ɗan yi tsaki a hankali ya ce, "Babu komai, za ki iya tafiya." Inno ta yi mamakin yanayin furucin da ya mata. Gana haka ya sa mai Yasin ya wayance da cewa, "Raina ne duk a ɓace wallahi. A ce ka saki mace da tsohon ciki? Wannan ai hauka ne." A fili Inno ta saki ajiyar zuciya cikin jin daɗi, da yadda mai Yasin yake nuna zuri'a ta kula abin yana burge ta. Lamarin babu daɗi dai kammala. Ni bara na wuce sai da safe. Mai Yasin ya amsa mata yana Allah Allah ta fice. Shi kaɗai ya riƙa zarya a ɗaki yana tunanin yadda zai bullo wa halin da yake ciki. Wata dabara ce ta faɗo masa, ya saki murmushi mai sauti, kamar wanda aka yi wa dole. Haka Malam Mai Yasin ya zauna tunkur har ƙarfe 2 na dare. Daga shi sai gajeren wando ya zare sakata ƙofa ya nufa sashen ya Inu. Wannan ne zuwansa na farko sashen, da haka cikin sanda ya kama gajeriyar katangar ya dira. Sakata ƙofa ya zare ya bar ƙofa a buɗe saboda ko da rana ta ƙwace masa ba zai sha wahala guduwa ba. Da yake da ɗan hasken farin wata, cikin sanda ya dinga bin ɗakuna yana leƙe, sai dai idan ya zura kai baya iya hango komai ta ciki. A haka har ya nufi ɗakin da ya ne yake kwance ya shiga, domin jikinsa ya bashi a nan Salama take a kwance. Tun daga bakin ƙofa mai Yasin ya kwanta, ya fara jan jiki a hankali don kada a ji motsinsa, a haka har ya haye kan katifa da ya ne yake kwance. Cikin bacci ya ne ya ji ana shafa masa jiki, da ɗan magagin bacci ce, "Hansatu ce?" Jin murya ya ne ya sa ƙirjin mai Yasin ya buga da ƙarfi, amma dan kar ya saurin gano shi sai ya ce, "Mm." Tsaki ya ne ya ce, "Ke dai kin cika jaraba Hansatu. Dan masifa na ce miki zazzaɓi ne a jikina, amma saboda kalata sai kin zo kin tsotse ragowar ruwan jikina." Mai Yasin ya shiru ya ci gaba da kai hannu yana lalaban ya Inu. Shiru ya ne yana mamakin yadda Hansatu ta iya yin irin wannan abubuwa, dan bai taɓa jin haka daga gare ta ba. Da haka sai abin ya burge shi. Duk da yana jin zazzaɓi a jikinsa, ya shiga maida mai Yasin martani yana faɗin, "Ke dai Hansatu wannan jaraba Allah ya yi miki ita. Duk halin da mutum yake ciki ba za ki." Magana ya ina ta makale, kirjinsa ya buga da ƙarfi jin ya shafo gashin baki da gemu buzu-buzu. Sai kuma ya kai hannu ya shafo kai, ya ji wayan babu gashi. Sai ma wani sulɓi da ya ji kan yana yi kamar bayan silba. Mai Yasin ko kusan mutuwa tsaye. Ya ne ya kukan kura ya ce, "Kundin uba! Jama'a kwarto a ɗaki na zai haike min." A madadin mai Yasin ya saki ya ne ta kansa, sai ma ya sake kankame shi ta baya. Ya makale murya cikin ƙarfin hali ya ce, "Haba mai gida, me kake son mayar da ni?" Sororo ya ne ya jin abin da mai Yasin ya faɗa, sai ya fara zargin ko dai shine bai shafo daidai ba, ko kuma hannuwansa ne suke masa gizo. Da haka ya sake laliban mai Yasin, ya ji ƙasimbarsa ta masa ƙabe-ƙabe. Ya shafa gefen cinyarsa ya ji gajeren wando. A zafafa cikin zafin nama ya kai masa naushi a fuska yana faɗin, "Mai gidan ubanka? Ɗan iska kwarto! Jama'a a kawo ɗauki!" Ganin da gaske asirin mai Yasin yana shirin tonuwa, ya sa ya fita a guje, shi ma ya ne ya rufa masa baya. Sai da suka je tsakar gida ya ne ya fusgo gajeren wandon mai Yasin, saboda babu riga a jikinsa, idan ba haka ba, ya zai iya kama shi har ya cin masa. Ganin dumu-dumu ya shiga hannu, sai mai Yasin ya zage iya ƙarfinsa ya ɓarke wandon ya rabe biyu, ya fita a guje saboda tashin hankali a tsammaninsa sashen Inno ya nufa. Ba tare da ya ankara ba, ya haye katangar sashen Labaran, ya dira cikin ɗaki, ya faɗa a guje jikinsa har karkarwa yake. Yana jinsa akan katifa ya janyo bargo ya rufa, gumi yana ta keto masa. Labaran ne ya fito daga zagayen wurin da suke tsuguno, sai da ya ajiye butar a ƙofar ɗaki, sannan ya shiga ya buɗe randa ya sha ruwa, ya ƙarasa gefen gadon Rahinatu. Murmushi ya saki a fili ganin mutum ya gangaro wurin kwanciyarsa. A tsammaninsa Rahinatu ce. Cike da shauƙin soyayya ya furta, "Rahinatuwa kenan. Bari in gyara ki da kaina don kada in katse miki bacci mai daɗi." Ya ƙarasa magana cikin tattausan lafazi mai haɗe da soyayya. Sannan ya saka hannu ya gyara hannun mai Yasin da gumi ya gama wanke shi tas. Ya yi mamaki sosai da ya ji hannun kamar ba na Rahina ba, saboda ita mace ce mai ƙiba sosai.
Da yake ɗakin babu haske, sai ya bar abin a ransa, ya raba ta gefe ya kwanta. Sauke hannun da zai yi a gefen Rahinatu, sai ya ji ana karkarwa, ga gumi ya jiƙe shi. Kirjinsa ya buga da ƙarfi. A sanye ya ce, "Rahinatu, lafiya kuwa? Me yake damun ki na ji kamar kina rawar ɗari?" Daga can gaban mai yasin, Rahinatu ta ɗago tana ɗan yamutsa fuska. Ta ce, "Baby, lafiya kake ta magana da tsohon daren nan?" Da sauri Labaran ya zaro ido waje, saboda mai yasin a tsakiyarsu yake. Shiru Labaran ya sake yi, ya saɗaɗa hannu ta cikin bargo, ya shafo ƙafar mai yasin, don ya tabbatar ba aljani ne ya kawo masa hari ba. Saboda a fitar da ya fitsari, a tsammaninsa in dai ba aljani ba, babu wanda zai shigo masa ba tare da ya ji ƙarar buɗe ƙofa ba. Ƙafar mai yasin da ya shafo ya ji ‘yan yatsu irin nashi, saɓanin kofatan da ya tsammani, sai ya kai hannu ya shafo kansa. Mai yasin ya maƙale murya ya ce, "Masoyi, kada ka yarda da ita, ni ce ainihin matarka." Ware ido Rahinatu ta yi, don sai a lokacin ta kula akwai mutum a kusa da ita. Jin furucin malam mai yasin ya sa Labaran ya shafo ƙasin basa, ya lalubo ƙirjinsa, sai ya ji shi wayan. "Kai la'ananne, sai na kashe ka, ƙasar gumin ƙato a gefen Rahinatu na? Wihuhu!" Labaran ya furta a haukace haɗi da yin gurnanin da ya razana mai yasin. Hakan ya sa ya bankaɗa bargo ya fita da gudu, Labaran ya rufa masa baya. Cikin shan mata mai yasin ya juye masa mahangurɓa a fuska. Cikin tsananin azaba ya zube a wurin. Rahinatu ta fito tana ihu da kururuwa. A haka mai yasin ya samu ya cire sakata ya fice. Ya fita kenan ya ne ya suko kai cikin sashen Labaran. Ya shiga wuri-wuri hannunsa ɗauke da barandami da kokara. A haukace Labaran ya fusge daga hannun Rahinatu, ya cakumi wuyan ya ne yana faɗin, "Wallahi yau ko ni ko kai a gidan nan. Tun da ka nemi gwada min kwartanci." Yana faɗin haka ya kai wa ya ina naushi a baki. Jin zafin hakan ya sa ya ini ya watsa da kokara hannunsa ya falla Labaran mari. Nan take suka shiga kiciniya, Rahinatu banda ihu babu abin da take. Kafin wani lokaci tuni iyalan yaya ini sun cika sashen Labaran, da kyar aka raba su, kowannensu yana mai da numfashi. Kai jama'a, kai jama'a, kai wannan mai yasin. Amma dai an yi kwashashi. Yanzu kawai ka faɗo cikin gidan mutane kai ta musu kwartanci, ba babba ba yaro baka ƙyale kaji ɗan iska. Wai mai gida ni ce. Taɗija. Gaskiya wannan mai yasin ɗin yana buga tantiranci. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.